Kafin ka kai ga cin wannan nasara. Kun gane? Muna duba nasaran kawai, ba ma duba ainihin shi aikin da za ka yi kafin ka ga cimma wannan nasara. Misali, yanzu za ka zo kana so ka iya Turanci, kana so ka iya Turanci, wannan shine priority ka a yanzu, wanda kai ma za a dinga damawa da kai ana abubuwa sosai. So kana tunanin, Okay, yanzu zan fara koya, zan koya, zan koya." Sai an fara karatu kwana ɗaya, kwana biyu, sai kuma ka ji ka give up. To gaskiya abu ɗaya da karatu shine dole ne ya zamanto cewa ka yi aiki. Babu wani abun da aka taɓa samu, misali in dai na karatu ne, ba kai ko jajirce ko ka yi ƙoƙari wajen koyon karatun ba ka samu, yana matuƙar wahala, especially irin wannan abu mai very complicated English. Gaskiya abun da zan, through my experience, ba irin abu ne wanda kawai za ka same shi a sama ba. So dole ne akwai abubuwa.